Na yi kansila, albashi na 7,000 ne. A ciki nake ci da iyalina, nake taimaka al'umma, a ciki nake saya waɗansu abin keken hawa, a ciki nake saya waɗansu kayan da za su ɗinka da sallah. 7,000 ba, 7,000 fa.
Kamar yadda kuka sani, yau ita ce ranar samun 'yanci ta ƙasa Najeriya. Al'umma da dama sun fito domin nuna farin cikinsu a wannan rana, kamar dai yadda kuke gani.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da wa'annan mana Najeriya, ƙasarmu mai albarka, ƙasa mai ɗimbin arziki, ƙasa mai shimfiɗaɗɗiya wanda Allah ya hore mana, ta cika yau shekara 64 da kamar 'yancin mulki daga hannun Turawa. Ba shakka wannan al'amari ne mai ban mamaki, al'amari ne mai ban al'ajabi, al'amari da ya kamata mu ci gaba da godiya ga Allah. Wasu ya basu shekara kalilan da karɓar mulki ba, kuma gashi an ba su amma ba sa zaman lafiya. Mu ka duk da irin halin da muke ciki, alhamdulillah muna da zaman lafiya, kuma wannan ƙasa tamu mai albarka tana nan har abada. Shugabannin ne kawai dole su shuɗe, ko suna so ko ba sa so.
Daga lokacin da Najeriya ta samu 'yanci zuwa yanzu, wani shugaba ne kake ganin ya kyautata mu?
Bayan yi shugabannin da yawa. So kin ga kuma ana kan yi, to ba zan iya cewa ga wanda ya fi kowanne ba, amma na san kowa yana zuwa taka muhimmiyar rawa, ya yi iya ƙoƙarinsa don ganin ya fita kunyar al'umma da suka zaɓe shi. To ba zan iya cewa direct ga wanda ya fi wani ba, tun daga ban san ma me za a zo a yi ba.
A yau gaskiya ranar farin ciki ce a gare mu, saboda kasancewar Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Hakika muna murna, muna farin ciki sosai. Allah maimaita mana irin wannan ranakun a gaba masu yawa.
Daga lokacin da Najeriya ta samu 'yanci zuwa yanzu, wani shugaba ne kake ganin ya kyautata muku?
Eh to, gaskiya a iya tunani na ni dai gaskiya shugaban da ya fi kowanne kyautata mana, musamman zamanin dawowar dimokuraɗiyya daga 1999 zuwa 2007, gaskiya mun lokacin Obasanjo ke mun fi ganin Najeriya ta fi kyau, ta fi daɗi a lokacin gaskiya.
Daga lokacin da Najeriya ta samu 'yanci zuwa yanzu, wani shugaba ne kake ganin wanda ya kyautata muku?
Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, a Umar Musa Yar'adua. Ba za mu manta da mulkinsa ba, gaskiya ne wannan.
Sunana Aisha Abba.
Me za ki ce game da wannan rana ta samun 'yanci?
Ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillahi, muna farin ciki yau Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yanci.
Daga lokacin da Najeriya ta samu 'yanci zuwa yanzu, wani shugaba ne kike gani wanda ya fi kyautata muku?
Alhamdulillahi kowa ya zo ya yi bajintansa daidai gwargwado. Amma yanzu mun samu shugaba waɗanda wasu suke ganin kamar ba zai iya ba, amma mu muna tunani kuma muna da yaƙini insha Allah Bola Ahmed Tinubu zai iya.
Gaskiya ne, shin ka gamsu da salon mulkin Tinubu a wannan lokaci?
Eh to, na gamsu mana. Inda aka ce shugaba shugabanka ne, ai biyayya za ka yi wajen shi.
Gaskiya ne.
Ka masa biyayya kuma ka taya shi da addu'o'i, abin da ya kamata ka masa kenan, ba wai ka ringa zagin shugaba kana cewa bai daidai ba. Ko a shugaba gwara da wani, a'a, kawai mu mun ɗauka cewa kawai duk kowa ɗaya ne mu wajen. Kawai mu dai wanda abin da muke buƙata kawai adalci.
Abun gwanin burgewa yadda jama'a suka ba da haɗin kai ake gudanar da shagulgulan cikin tsari. Nan bayana da kuke gani wurin rabon abinci ne yadda ake karɓa cikin nutsuwa ba tare da hayaniya ba.
To wannan rana sai dai mai fatan alkhairi da wannan zagayowar wannan rana. Mun ga bara, mun ga bana. To amma dai gaskiyar magana, demokaradiyya a yanzu ba irin ta da bace ba. Da ana aikin al'umma, amma fa yanzu gaskiyar magana aikin aljihu ake. Domin a yanzu dai duk inda talaka yake, mu da muke tare da talaka muke ganin halin da jama'a take ciki a yanzu. Ya kamata demokaradiyya a ce ana jin daɗi, ana walwala, ana farin ciki kamar da wannan rana. Lokacin da muka yi baya, filin su kuwa ake zuwa ake taruwa a ta murna wannan rana ta zo. Amma yanzu mun ga mu a GRA ba kowa, sai wasu 'yan tsiraru kawai suka wuce. Wani ƙarshen ta wani ɗan finance ɗin suka ɗan samu ɗan faro na ruwa suka haya, suka je suka ihun suka ɗau. Wannan tsari na demokaradiyya ya kamata a canja shi. Kansa shugaban ƙasar nan na yanzu ya kamata ya san cewa talakawa ne suka zaɓe shi, kuma ya kamata ya canza tsarinsa, domin wannan tsarin fa ba zai bulle ba fa. Zaɓe fa ba fa a yinsa ƙarfi da yaji fa. In ma ka zaɓi mutum ta ƙarfi da yaji, ko kuma ya ka zaɓe shi amma ya je ya canza tsari, Ya ji ya bi ta bayan fage ya zama shugaba, ba haram fa yake ci ba, ya sani batun da shi musulmi ne. To gaskiyar magana, kamata a demokaradiyya ta yanzu a gyara ta, domin yara ne suke tasowa yanzu. Lokacin da muka kansulori ba, albashi na 7,000. Na yi kansula, albashi na 7,000 ne. A ciki nake ci da iyali na, nake taimaka al'umma, a ciki nake saya waɗansu abin keken hawa, a ciki nake saya waɗansu kayan da za su ɗinka da sallah. 7,000 ba, 7,000 fa. Amma yanzu wai shinkafa 50 kg naira 90,000 fa. Haba, ina za mu je? Ya kamata a canza tsarin demokaradiyya. Wannan ba demokaradiyya ke.
Daga lokacin da Najeriya ta samu 'yanci zuwa yanzu, wane shugaba ne kake ganin ya kyautata muku?
A gaskiyar magana, tun daga lokacin Shehu Musa Yar'Adua muka daina jin daɗi a Najeriya. Period. Shi kaɗai ne ya zo ya tallafa wa al'umma, kudu da arewa, gabar da yamma, aka ji daɗi. Mulkin Umar Musa Yar'Adua an ji daɗin su ƙwarai da gaske. Zayafo sai lokacin Abacha, shi ma da izo, alhamdulillah, a lokacin nan mu muna cikin sassan a lokacin, gaskiyar magana. Amma bai ta'azzara kamar yanzu ba gaskiya. Domin a lokacin nan naira 50 shine babban kuɗi. 50 naira ita za ka ɗauka tun safe kana kai ta har ka kwana biyu kana kai naira 50. 50 naira ita za ka sai kayan miya, ita za ka sai nama, ita za ka sai abin da za a ci a gidanka. Naira 50 ba.
Naira 50.
To shekarar lokacin Abacha za su shekara nawa ne? Haba, sai abu gurɓace haka. Kana da naira 50 za ka je ka sayo akuya a kasuwa, ka je ka jefar ta kiwo. Amma yanzu ina, sai ka ajiye wajen naira 35,000. In ka sa ta a gaba akwai 30,000 da cinye ta zaka yanzu. Ya kamata mu shugabanni su gyara, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, tunda duka Allah ya sa musulmai ne da shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa da duk wani gwamna da yake nan arewa da musulmai suka fi yawa. Ya kamata su canza tsarin musulunci. Ƙarya ce wannan, ba siyasa ba ce wannan, ba demokradiyya ba ce, zalunci da kawai.
To, da farko ni sunana Mustapha Yahaya.
Me za ka ce game da wannan ranar ta samun 'yancin kai?
To, abin da zan ce game da wannan rana ta samun 'yancin kai, sai godiya ga Allah da muka ga wannan lokaci. Na farko ina godiya ga Allah akan wannan. Na biyu, ina son shugabanni su ji tsoron Allah da abubuwan da suke faruwa na ƙasar nan, su iya tunawa bayan zaman duniya akwai na lahira. Za mu gama zaman duniya kuma za mu koma mu da Allah. To ina jawo hankalinsu akan cewa lallai su ji tsoron Allah a halin da ƙasa muka tsinci kanmu a ciki, su ji tsoron Allah, su tausaya mana, su tausaya mana. Abin da zan faɗa kenan.